Zan yi magana akan abin da ke faruwa tsakanin Salim Goje, Hadiza Gabon da kuma matan shi. Gaskiya ba wai ina ɗaukan laifin ina ɗaura mutum ɗaya bane, sai dai laifin ya fara ne daga gidan. Idan har zaka aure mata, ka kasance ka aure mata mai sirri, wacce ta san abin da take, wanda zafin kishi ba zai sa ta wulaƙanta ka ba, ko kuma zafin kishi ba zai sa ta tozarta ka ba, ko zafin kishi ba zai sa ta ɓata ka ba. Kun san cewa fa addini, idan ka rufa ma wani asiri, Allah zai rufa ma. Ko da a ce zunubi kaga yake aikatawa, bai kamata ka fito ka ce wani wani yana aikata abu kaza ba. Ka rufa mai asiri, ka mai wa'azi. Idan ya ɗauka, kan shi, idan bai ɗauka ba, kan shi. Abin da matan shi ta yi, tsakani har ga Allah, ga mutum mai hankali da ilimi ya san cewa bai dace ba. Shi ma abin da ya yi bai dace ba, bai kamata ya je sake ta a gaban jama'a ba. Sai dai ita abin da ta yi shi ya fi nashi muni, saboda da a ce bata fitar da wannan sirrin ba, idan ta gani ta je ta samu mijinta, idan ba za ta iya zama da shi ba, kamata ya ta gaya mai cewa wane wane, sake ni. In ya sake ta, tsakanin ita da shi ne. Idan sun yi sulhu, tsakanin ita da shi ne. Aurenta take kula, aurenta take tsarewa. Sannan kuma idan kai namiji mai hankali ne, ba za ka koma ka aure matan da a saki a ƙofar gidansu ba, misali, idan har kana da hankali kenan. Saboda zafin kishi ne ya ja har ta tunzura mijinta, so take sai ta mai abin da shi ma ya ji haushi kamar yadda ta ji. To kaga kenan ba mace ba ne. Mace da ta kai mace, idan har ka mun ba daidai ba, zan bar shi a zuciya na, tsakanin ni da kai, zan same ka in gaya ma, wane wane, ka mun abin da bai dace ba, ban ji daɗi ba. Na rantse da Allah, in dai har wai ƙara mata ne ko zafin kishi ne yasa ki haka, kin kake nan ba kishi akan daidai ba. Saboda an halitta ma ɗa namiji ya aure mata huɗu. Idan har akan hana shi aure ko kuma akan wani abu ko akan alakan shi da wata macen zai sa har ki tozarta shi, ki wani abu, to kin ga kenan ya tabbata cewa wata ran zaki iya kunna mai wuta, shi da matan su ƙone a ɗaki. Wata ran zaki iya kashe shi ma saboda ya kula wata. To kin ga kenan ke ce da laifi. Duk da ya sake ki, duk da a ce fasikanci suke yi, bai kamata a ce ki fito duniya kina yaɗawa ba ko ki shiga laɓa. Ka aure macen da idan har wani abu ya faru tsakanin kai da ita, ba za ta ɗauke ka ta sa ka a duniya ko ta tozarta ka ba. A'a, za ta zama ne mace mai zuwa ta yi magana da kai, ta yi kwantar da kai, ta yi ma wa'azi, ta yi ma komai ya kamata domin ka daina wannan abin da kake. Misali, idan kana soyayya da mace ka aure ta, idan kuna faɗa da juna, bai kamata a ce kuna yaƙan junanku ba ne. A'a, kamata ya ce kuna yaƙan matsalanku ne, ba wai kuna yaƙan junanku ba. Kamar yadda suka yi, junansu suka yaƙa, ba matsalan da ke damun aurensu ba. Idan matsalan da ke damun aure na ni da ke ina bin mata ne, to kamata ya yi ki yaƙi wannan bin matan da nake, ba wai ki yaƙe ni ba, ba wai ki tozarta ni ba. Ki yaƙi wannan a ɗabi'an da nake yi, shi za ki yaƙa, ba wai ni za ki tozarta ba. Kin fahimta? Sannan kuma idan ke mace ne tana da matsala, misali bata iya girki ba, sai kai kuma kana tozarta ta, kana zaginta, ka kore ta, ka kai ta ina. A'a, kamata ya a ce ka yaƙi wannan rashin iya cin abincin da dafa abincin da bata iya ba, sai ka kai ta inda ake koyan girki, ta je ta koyo domin ta iya dafa abincin nan. To kaga kenan ka yaƙi matsalar ne, ba ka yaƙe ta ba. To abin da ya faru tsakanin su, Allah ya kiyaye, Allah ya tsara gaba. Ta riga an sake ta, bai kamata yanzu mu ɗauko abu mu ta yaɗa shi ba. Ko me muka yi da yanzu, su masu kuɗi ne. Yanzu haka ana tambayar su me yasa na ga wannan abin na yau, sai iya cewa social media lies ne, shi kenan kuma ta tsaya a wurin. Su manya ne. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka yafe mana zunuban mu. Idan na ga abin da ba daidai ba a cikin wannan bidiyon, a yafe ni ko kuma a mun correction, a mun gyara a comment section, amma
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, saboda ni a gaskiya da ba zan yi bidiyo akan wannan abun da yake faruwa ba, amma na kalla yana da kyau na yi bidiyo, saboda akwai cancantan idan na yi bidiyo maybe mutane su fahimci me ne yake faruwa. Tabbas an samu damuwa tsakanin wato Hafsat, matan jagora Salim Goje, da kuma shi, inda ma a halin da ake ciki yanzu ya riga da ya sake ta saboda abubuwan da suke ta faruwa tsakaninta, wanda an riga da an sani, ba sai na riga da na maimaita ba. Abun da nke so mutane su fahimta a wannan bayanin da dan mukun shine, Hafsat na ɗaya ta yi haka ne kawai saboda ta ɓata wa Salim suna, kuma in ce ta yi son kai ma kanta ita karan kanta, da kuma ta yi destroying image nasa. Daman a rayuwa kullum Allah yana jarabtan mutum saboda ya kalla idan ya jarabce shi nan fa, to ya zai yi. Tabbas mu mun ɗauka wannan jarabawa ce Allah ya ɗora wa Salim Goje, wanda insha Allahu kuma zai tsallake wannan jarabawan da yake ciki. Saboda idan kai mai hankali ne, ka tsaya ka duba abubuwan da suke faruwa nan, daga kan abubuwan da ta sassa a story, ta yi posting da sauransu, idan kai going through, amma fa ba kowa bane zai fahimci me nake faɗan nan, sai wanda ya san me ne yake yi. Idan kai going through abubuwan, ka san da cewa kawai Posting daga wanda aka yi na karya, sai wanda aka yi creativity, sai wanda aka ɗauko from nowhere, wanda ake sa abubuwan liveness nashi, wanda daman already ta sanya movement na rayuwansa yake kamun nan take yin wannan abubuwan. So a taƙaice, abun nan ke so in ja hankalin mutane shine, ko ba daɗe ko ba jima, tabbas za su ji labarin mene ya faru. Sannan za su ji labarin fa, za su san wace ce Hafsat. Sannan kuma duk wannan abubuwan da suke faruwa, su tanda cewa fa ƙarya ne. Tabbas jagora mu riga da mun sani, wallahi mutumin kirki ne, kuma mutumin kirkin da duk wani abun da muke yi a rayuwarmu, wanda idan muka tashi muka kama concentrating on a bad way, zai tsaya yana faɗa mana gaskiya. To wannan dai a taƙaice kenan. So don Allah mutane, mu yi concentrating akan damuwoyinmu, mu yi concentrating akan matsalolin da suke damunmu a wannan ƙasan. Idan ba gulma ba, me ya kai ta live har ta yi ta kiran mutane a Abuja, aka zo aka cika a kofan gida? Wannan ba destroying image na mutum ba? Me ne wanda tsakaninki da shi ba za ku yi solving ba, wanda tun da kuna tare ba ku yi solving ba, sai kun yi haka? To ba mu sani ba, amma dai wannan abun Allah dai ya sa, kusan in ce hakan shine mafi alkhairi. Sannan.